Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da wannan lokaci da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Allah sa haka ne, amin. Kamar yadda na yi muku bayani a bidiyo na farko cewa za mu dinga kawo muku sabbin ayyuka, ma'ana harkan da ya shafi technologies, ilimi da koyarwa da faɗakarwa dai abin da ya samu. To wannan shine bidiyo namu na farko wanda za mu fara kawo muku a wannan channel insha Allahu. Bidiyon da za mu gaya muku, za mu yi muku bayani akan WhatsApp. Akwai wanda sun sha yi min magana akan ana turo musu hoto ta WhatsApp, amma da zarar sun buɗe hoton sun gan shi, shikenan ba su ƙara neman shi su samu ba. To insha Allahu za mu kawo muku bidiyon yanda za ka yi ka tura wani bidiyo ko hoto, misali idan baya so in ya kalla ya ƙara gani, ma'ana ko zai tallata ka akan wani abu. To abin za ku ji shi kamar sabon abu a gurinku. Wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Dama harkar ilimi kogi ne. Za ka ga abin da ka sani da jimawa, to wani shi bai sani ba kuma yana neman hanyar da zai san abin. To haka yake, sai dai a yi haƙuri, a kaɗan kaɗan za a kai inda ake son zuwa. Insha Allah a kaɗan kaɗan za mu yi muku bayani akan abubuwa da dama, da wanda ka sani da wanda baka sani ba ma, da wanda ka sanin kuma sai ka ƙara sanin ilimi a kansa. Za mu yi muku bayani ne akan WhatsApp. Ma'ana WhatsApp akwai abubuwan da mutane ba su sani ba a tattare da shi. Shi WhatsApp dai kamar yadda mutane suka san shi, abubuwa ne, ilimi ne kaɗan kaɗan a cikinsa a ƙunshe, wanda in ka sani wani bai sani ba. To za mu je mu fara muku bidiyon ka ga yadda insha Allahu za ka yi kai ma ka tura bidiyo, ka tura mutum hoto ko bidiyo wanda ba ka so ya kalla. In ya kalla sau ɗaya shikenan ba zai sake gani ba ko kuma ba zai ƙara ganin hoton ba. Kai kuma za mu koya ma yanda idan ka tura hoto, yadda an turo ma irin hoto wanda za ka kalla sau ɗaya, kai kuma kana so ka save shi za ka yi insha Allahu za mu nuna. Bari mu je mu fara ga bidiyon mu nuna muku yadda ake. Wannan shine WhatsApp, ma'ana shine WhatsApp wanda mafi yawancin mutane suke amfani da shi. To bari mu je mu gwada muku yadda ake bidiyon. Misali sai mu yi magana a wannan ma wannan rubuta assalamu alaikum kenan ba, sai mu tura mara. To saƙo ya riga ya tafi. Sai mu dawo mu duba ɗaya WhatsApp ɗin namu mu gani. To bari mu jira saƙon ya shigo. Yauwa, kamar yadda muke jira ga saƙon ya shigo. Wannan shine wanda muka turo assalamu alaikum da shi. Sai ka shiga ka buɗe. Idan ka shiga ka buɗe, in kana so kai mar reply wassalam, to kai ma ka tura mar wassalam, saƙon ya tafi. To yadda za ka tura mutum hoto ba ka so ya ƙara ganin hoton, to shine za ka taɓa nan kamar yadda kowa ya san yadda ake tura hoto da bidiyo ta WhatsApp. Ka taɓa nan zai kai ka contact na bidiyon, hotunan wayanka, komai da ake kan cikin wayarka zai kawo ka, sai ya nuna maka abubuwan da suke ciki, sai ka zaɓa me za ka tura wa mutum wanda in ka tura mar ba ka so ya ƙara ganin abun. Bari mu duba. To bari in yi misali da wannan misali, wannan logon na channel. Idan kana so ka tura wa mutum wannan hoton, kuma idan ina so idan ya kalla ba na so ya ƙara kalla, sai ka yi misali. Idan ka yi misali za ka gani a nan ka zo ƙasa ga wani rubutu a nan, wannan dot ɗayan. Za ka yi amfani da wannan dot ɗayan, ka yi amfani da shi idan ka taɓa, ma'ana misali sai ka taɓa shi haka, ya nuna ma photo set view once, to sai ka tura wa mutum. To a nan gashi nan zai nuna ma cewa video sent, bidiyo ya tafi. To sai mu je ɗaya WhatsApp ɗin mu duba mu gani ya zo ko bai zo ba. Sai mu dawo mu gani. To gashi nan wassalam ya shigo bidiyo. To kai kuma da aka tura bidiyo irin hoton nan ko bidiyo, gashi nan alama ya nuna ma one, sau ɗaya kenan za ka buɗe wannan hoton, ya nuna ma gashi nan alama. In dai ka taɓa sau ɗaya, to insha Allah ba za ka ƙara neman shi ka gani ba a kan wayarka, ya ɓata gaba ɗaya. Sai ka taɓa ka buɗe shi. To gashi nan ya buɗe. Wannan bidiyon sun nuna ma cewa sau ɗaya za ka buɗe shi. Wannan bidiyon, wannan hoton in ka ƙara ganin shi ba za ka ƙara neman shi ka samu a kan wayarka ba, ko ba za ka taɓa sanin ina yayi ba. Mafita ɗaya ne, in kana so ko ka fita ka same shi, sai dai ka yi screenshot na wayarka. Misali haka, idan ka yi screenshot, to ko ka fita in dai ka yi screenshot ɗin nan yana nan ya save a kan wayarka, sai ka danna done, to ya yi saving. Shi kuma in dai baka yi wannan screenshot ɗin ba, in ka fita Ka dawo, to ba za ka taɓa samun bidiyon nan, hoton nan ka same shi ba. Amma zai nuna ma cewa video opening, gashi nan alama, ko ka taɓa ka taɓa ba zai buɗe ma ba. Saboda me? Babu, an turo ma shi ne sau ɗaya, kuma in kai ka buɗe, ka riga ka buɗe, ba za ka sake ganin shi ba. Yauwa, to insha Allahu a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Ni ne naku Mr. DK KRS Channel. Ku ci gaba da bibiyan ayyukanmu, insha Allahu a kaɗan kaɗan za mu kawo muku ayyuka wanda ka sani da wanda baka sani ba ma. To nan nake ce muku jima lafiya. Na gode, na gode. Kasance da mu.